Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a kan lamarin ci gaban ƙasar, duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkin nasa. Babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a yanzu haka zai tabbatar da cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe sun haɗe kansu guri ɗaya. Sai dai a kodayaushe wasu ƙasashe da dama suna kawo farmaki, haka zalika kuma suna kawo wasu maganganu mabambanta akan wannan ƙungiya da waɗannan ƙasashe suka kafa, wato kuma ƙungiyar AES, inda a yanzu haka wannan ƙungiya a kodayaushe ƙoƙarin da take shine ta ga cewa ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashe, haka zalika kuma ta fitar da sababbin kuɗin da za a ringa aiki da su a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. To ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro ya kamata a ce a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to tabbas ka tsaya ka saurari waɗannan labarai, domin babu shakka a koda yaushe mutane da yawa fatan da suke a yanzu haka shine su ga cewa waɗannan ƙasashe sun zarce wasu ƙasashe, haka zalika kuma duk wani wanda ya kasance maƙiyin waɗannan ƙasashe ya faɗo. Duba da irin yadda a yanzu haka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe suna kawo wa kansu ci gaba. Haka zalika kuma mutane da yawa waɗanda suke kushe ci gaban da suke kawowa tabbas ba sa ƙaunar ƙasashen ne, domin mai sauraro ka san cewa idan har kana ƙaunar waɗannan ƙasashe, to tabbas duk abin da suka yi na san cewa za ka fito ka bayyana cewa sun yi abin kirki, domin kuwa wasu da yawa ko an yi abin kirkin ba sa fitowa su bayyana cewa an yi abin kirki. Haka ne yasa a yanzu haka waɗannan ƙasashe suka ƙirƙiri sababbin kuɗaɗe wanda a yanzu haka ake kirarin za a fara aiki da su. Amma kuma ba tun yanzu aka fara wannan batu ba, sai dai an bayyana cewa an kusa fara aiki da waɗannan kuɗaɗe. To a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun labaran nan, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a yanzu haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke tunanin a yanzu haka waɗannan ƙasashe za su kawo ci gaban da maƙiyan waɗannan ƙasashe za su ji kunya. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa duk wani fannin ci gaba da ake samu a yanzu haka na kowane ɓangare, za ka tabbatar da cewa ana samu, domin kuwa duk wanda ya kasance yana bibiyar waɗannan ayyuka da waɗannan ƙasashe suke a cikin ƙasashen nasu, to tabbas zai jinjina musu, haka zalika kuma zai yaba musu, domin a yanzu haka kowane shugaba jajirtacce ne a cikin ƙasarsa. Hakan ne yasa a yanzu haka ake aiwatar da ayyukan da suka kamata a cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan waɗannan ƙasashe, za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a ganin ka kuɗaɗen da za a fito da su na AES a fara aiki a cikin waɗannan ƙasashe, kana ganin cewa ya dace a ce a fito da waɗannan kuɗaɗe, ko kuma kana ganin cewa bai dace a fara aiki da wasu sababbin kuɗaɗe a ƙasar Nijar ba, kawai a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe? Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa idan ka duba ta wasu ɓangaren za ka ga cewa ƙara waɗannan ƙasashe na AES su fitar da sababbin kuɗaɗen su su fara aiki da su, ba don komai ba illa idan har suka fitar da sababbin kuɗaɗen su suka fara aiki da su, ka san cewa mai sauraro sai yadda suka yi, domin kuwa babu wanda ya isa ya juya su, yadda suka juya kansu haka za su zauna. Amma da zarar sun ci gaba da amfani da kuɗin wata ƙasar, to tabbas ka san cewa sai yadda wannan ƙasar ta yi da su tukunna za su yi. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suke ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amarin ya kasance a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Muna so mai sauraro ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rahoto. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, Allah ya rusa azzalumai, kuma Allah ya rusa waɗanda suke so su kawo farmaki a cikin ƙasashenmu safe da rana gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.